Ku zo mu ga manyan labarai da wannan makon mai karewa ya gani. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sauke babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa tare da maye gurbinsa da Janar Olufemi Oluyede. Ya kuma naɗa Manjo Janar W Shaibu a matsayin babban hafsan sojin ƙasa da Air Vice Marshal SK Aneke a matsayin babban hafsan sojin sama da kuma Rear Admiral I Abbas a matsayin babban hafsan sojin ruwan ƙasar. Wannan garan bawul ɗin ya biyo bayan zargin neman kifar da gwamnatin Tinubu ne da aka yi a makon da ya gabata. A cikin makon da muke fita ne wata kotu a Najeriya ta yanke hukuncin ɗaurawa 'yan TikTok mai wushirya da kuma 'yar guda aure, ko da yake ƙungiyar lauyoyin ƙasar ta ce ba auren dole, a yayin da ita kuwa Hisba ke cewa an yi nisa da shirye-shirye. Gwamnonin PDP a arewacin Najeriya sun amince da Tanimu Turaki a matsayin ɗan takararsu na shugaban ƙasa a 2027. Matakin ya zo ne a daidai lokacin da wasu 'ya'yan jam'iyyar ke saɓar takalmansu suna ƙara wuta. Zanga-zangar neman kar a yi maguɗi ta ɓarke a wasu biranen Kamaru a yayin da 'yan ƙasar ke jiran a sanar da wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa tsakanin Paul Biya da Issa Tchiroma Bakary. Aƙalla mutum 46 ne suka riga mu gidan gaskiya a Uganda sakamakon haɗarin da wasu motoci huɗu suka yi a irin tuƙin neman wuce babbar mota da ke gabansu. Wasu barayi kuwa 'yan asulale sun kutsa kai cikin gidan adana kayan tarihi ne a Paris kuma suka sace kambin sarakunan Faransa da aka ajiye shekaru da dama. Shi kuwa tsohon shugaban Faransar Nicolas Sarkozy ya fara zaman gidan yari na tsawon shekara 5 ne daga ranar Talata saboda samunsa da laifin karɓar kuɗin kamfe daga wajen marigayi Muammar Gaddafi na Libya. To mu kasance tare a wani mako mai zuwa.